Mujamma'a a cikin annabi aka tara abin yaban shi. Kawai zuwa za ka sai ka kalli annabi, sai ka ɗauki abin yaban a cikin shi ka yabe shi. Ma'ana minhu ilaihi, daga shi abin yabansa yake, ba kai kake. Shi yasa ɗazu magana da malam yayi cewa ba mu isa mu cewa mun yi wa annabi wani abu ba, a'a, kanmu muka yi wa. Duk wanda ya yi hidimta wa annabi na sakan kan shi yayi wa. Ba abin da za ka ƙara annabi da shi, ba abin da za ka ba manzon Allah ya ƙara shi. Kai, shi annabi yana fara tafiya ne inda ƙadari ya tsaya, ba masu ƙadari ba, a'a, inda girman ya tsaya daga nan ne gida ke farawa. Littarqa ma littarqa intiyahu, annabi yana ƙara hawa sama inda saman ta tsaya, inda ba mai iya gane ina ne, daga nan manzon Allah yake farawa. So ya kuma masu girman? Dan haka in ana maganar manzon Allah ba a tuna wata isa. Isa kawai ta annabi, girma kawai na annabi, matsayi kawai na annabi, ƙasaita kawai ta annabi ce. Allah a burma manzon Allah. Ba ku wani mai Allah bayan annabi? Akwai? Akwai wani mai Allah bayan annabi? In akwai shi, me ya samu? Me Allah ya bashi? Ba wanda Allah ya ba wa abu bai buɗe shi ba sai Muhammadu Rasulullah. Duk abin da aka ba wani annabi sai da Allah ya faɗi me ya bashi. Wala kad atina Musa tis'a ayat, mun ba Musa aya 9. Wancan kuma kowa masali ma can Allah cewa ya kun ma adaitu ya Musa, riƙe abin da na baka, wa kun min shakirin, ka zama daga cikin masu godiya. Kan ka ƙara tambaya ka wani abu, riƙe abin da na baka, ka ce ka gode. Shi ko annabi sai ka ji Allah yana fa'awa ila abdihi ma auha. Kawai sun yi wani abu da Ubangiji sa bai suka yi ba za ku sani ba. Me yasa? Hirar masoya ce, masoyi ne da masoyi, sarki ne da yaransa. Allah sarki, annabi bawan sarki, shi kuma sarki gaban duk wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba a gabansa annabi sarki ne, shi kuma a gaban Allah bawa ne. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Muhammad Abdullahi sayyid khalqi, Muhammad Abdullahi ghayra mushabbahin bihi basharun marrama zalika sabbi. Shi kadai ne wannan. Da haka kamar yadda na faɗa, ba tsawaita bayani kan ba, tunda majalisi ne na 'yan social media. To akwai abin da ake buƙatar intisharin shi a wannan ɗan lokutan. Akwai masail da suka tsufa a wajen malumma, wannan matsalolin sun tsufa, an gama da su, an wuce wuri. Irin matsalar dalilan maulidi, me yasa ake maulidi, me ingancin maulidi, me dalilai adilla shar'iyya wanda suka zo daga littattafai na maulidi. Mu a wajen mutuni an wuce su shekara 8 da ta wuce baya, 8 baya. In ka kalle ni ka cire shekara 8, ɗan ƙanƙani za ka ƙara gani na. Amma shekara 8 da ta wuce baya ba na magana akan abin da ya shafi dalilin maulidi, ba na magana akan abin da ya shafi dalilin maulidi. Kawai mu muna maulidi mun fahimce shi, abin mu wanda bai fahimce shi ba kar ya yi, kawai ya bari. To amma yanzu muna wani lokaci da ake yaɗa wasu abubuwa a social media wanda kuma suna ɗan tasiri ga waɗanda ba su da karatu, musamman na addini. To don haka yana da kyau a ce mun ɗan ƙara muraji'a, mu ɗan shafa wa maudu'in kai ko ya yake, tunda a gidan social media muke. Na'am, ko ba ka bane? Akan na ji wasu wanda a cancance bai kamata a kira su da malamai ba. A cancance, cancanta bai kamata a ce musu malamai ba. Na ji wasu mutane kamar kowa gama gari suna da'awar ƙiri-ƙiri kafin ma masu yin maulidi. Ƙiri-ƙiri, ba kunya ba tsoron Allah, masu maulidi kaza ne, maulidin ma kaza ne. Akwai wanda ya ce ma gwanda na jasa da maulidi. Yana faɗa yana cewa in kun haɗu da masu maulidi ku gaya musu gwanda na jasa da maulidi. To Allah wannan ya kusata da a raba mai hankali dan Allah. Kuma wai addinin musulunci yake, kuma wai malami ne ba, kuma wai masallaci ne ma da shi, kuma wai al'adul umma, al'umma yake ja a haka. To ina zai kai su? Allah da ya yi mu manzon Allah muka iya faɗi, ba mu iya raddi komai da martani ba. To amma da abin da zai iya halakar da al'umma ya kamata mu dan waye musu da hankali a kai. Na farko shi wannan maulidi duka ma maganar tunda suna da'awa har yau babu wata aya ko hadisi da za a iya nunawa ta hujjar maulidi, har yau kama kama ake yi. To Ubangiji ya ba da amsa cewa katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah katama Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya rufe zuciyoyi, wa ala sam'ihim ya rufe kunnuwa, wa ala absarihim gishawa, Allah ya sa yana a idanunsu, ba ko da hujjar ba za su ganta ba, ko an faɗi hujjar ba za su yadda hujja ba ce, ko an nuna musu ba za su iya ganin ta ba. Saboda dama man yudrillahu fama lahu min hadi, duk wanda Ubangiji ya sa shi a hanyar bata to fa ba wani wanda zai iya shirye da shi. To waɗanda ba su kai ka bata ba yanzu da su muke, ba waɗanda suka riga suka bata ba, a'a ba da su muke ba, ba ce musu muke sai sun gane ba, a'a waɗanda ya cewa au dama haka abin yake da su muke. Shi maulidi na farko sun ce akwai hujja, su ma suna maulidi a ma'anan shi, tunda murna da son annabi ne su ma suna yi. Asali ma sun ga hujja kamar a taba a cikin hadisi na Bukhari da Muslim ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abi Bakr al-Ansari wanda yake ake faɗa ko ya Rasulullahi kana maulidin Litinin me yasa kake yi? Sai ya ce zalika yawmu wulidtu fihi wa yawmu unzila al-Qur'an fihi, ranar aka haife ni kuma ranar Qur'ani ya sauka, shi yasa nake maulidi, a ce shi yasa nake azumi. Sai suka ce ai wannan azumi ne mu ma ji azumin mana. To kaga sun jahilci manzon Allah. Annabi ya ce ni jawami'ul kalimi aka bani. In aka ce maulidi yana da sigogi da yawa, ƙarshen shine gundarin ma'anarsa, me maulidin yake nufi, menene ma'anar shi? Shi maulidin ma'anar shi shine murna da farin ciki da samuwar manzon Allah. Wannan ko murnar ya danganta da hanyar da ka bi don wannan murna. Azumi za ka yi, ka yi maulidi. Zama za ka kai karatun Alƙur'ani don wannan murnar, ka yi maulidi. Kyauta za ka bayan wani abu da Allah ya sayi maka, ka yi maulidi. Asibiti za ka je ka taimaka wa bayan Allah, ka yi maulidi. Ya danganta da kalan hanyar da za ka bi na wannan nuna farin ciki naka. So babu wata hanya da ta zama ɗiya ko abar aibatawa sai hanyar da za a ce a tara al'umma a gaya musu Allah da manzon Allah. Wannan ita ce kazamiyar hanyar da ake inkari a kanta. Ya subhanallah, wannan zamani ina zai kai mu? Na farko, saboda annabi bai maulidi ba, Nana Aisha ba ta yi ba, sahabbai ba su yi ba, an ce ba shi da kyau. Da Allah me ake a cikin maulidin nan ne? Maulidin nan ana ciyarwa a cikinsa. Haka ne ko ba ka ba ne? Menene matsayin ciyarwa a addinin musulunci? Ɗaya kenan. Maulidin nan ana haɗa zumunci. Yanzu nan wani bawan Allah ya zo same ni ya ce wallahi bai taɓa gani na a fili ba, sai yanzu muka haɗu. Da Allah menene ya haɗa mu? Maulidi ya haɗa zumunci. Menene ma'anar zumunci a addinin musulunci? Abu na biyu kenan. Sannan ukhuwa islamiyya, yan uwantaka a musulunci. Sannan da'awa, kira abu Allah abu manzon Allah. Shin akwai wani abu ba da ya tattara maulidi bayan waɗannan abubuwa? Akwai? Ko yaban da ake manzon Allah shi ne abu mara kyau. Annabi da bakin shi ya ce a yabe shi. To don haka zan rufe da maganar Alhafiz Shamsuddin Muhammad bin Nasir al-Dimashqi. Al-Hafiz Shamsuddin Muhammad bin Nasir al-Dimashqi, wanda yake wata magana mai daɗi, yake cewa in kana hadha kafirun ja'a dhammuhu, in kana hadha kafirun ja'a dhammuhu bi tabbati yadahu fil jahim mukallada, ata annahu fi yawm ithnain da'iman yukaffafu anhu للسرور بأحمد, فما الظن بالعبد الذي طول عمره لأحمد مسرور ومات موحدا. Yace in kana haza kafir, idan wannan kafiri ne, wa yake magana? Abu Lahab. Abu Lahab dan uwan mahaifin Annabi. Yace idan wannan kafiri ne, ja'a zammuhu, aikinsa ya zo a cikin Alƙur'ani, bi tabbati ya dawo fil jahim mukallada, Allah ya tsine wa hannayensa, ya ce Allah ya tabar da hannayensa fil jahim mukallada, a cikin wuta ma zai dawwama. Idan har wannan ya tabbata, sannan ata ya zo a hadisi hasani ingantacce, fi yawmin ithnain, duk wata ranar Litinin, duk wata ranar Litinin, yukaffafu anhu, ana affafa masa, Allah yana daina mai azaba duk ranar Litinin. Me yasa? Lissururi bi Ahmad, dan yayi murna da farin ciki da ranar da aka haifi manzon Allah. Da Allah farin cikin nan da ya fi ba yayi farin ciki ba ne an haifi nabiyullahi Muhammadu, ba yayi farin ciki da an haifi Rasulullahi Muhammadu, ba yayi farin ciki ba ne da an haifi shugaban al'umma, a'a, kawai yayi farin ciki ne da ɗan uwansa an samu ƙaruwa a gidansa, bai san wa aka haifa ba, ya ji daɗi. Amma duk ran Litinin ba a yi mishi azaba. Sai ya ce famazan, to menene tunaninka bil abdil ladhi tula umri, akan bawan da tsawon rayuwarsa, tula umri, tsawon rayuwarsa ya kasance yana farin ciki ga manzon Allah, wa mata muwahhidan, kuma ya mutu yana ɗayan ta Ubangiji. Wancan kafiri ne, a wuta ma zai dawwama, amma Allah bai shafa alkhairinsa na farin ciki da ran da aka haifi manzon Allah ba. To ya musulmi wanda ya mutu yana ɗayan ta Ubangiji, kuma kullum farin ciki yake da haihuwar manzon Allah? To dan haka wanda bai gane ba ba zai gane ba. Mu a bar mu muna yi, kuma a bar mu ne. Kai da ba za ka yi ba, kar ka yi. Ranar lahira muna roƙon Allah ya tashe mu cikin zumrar masu maulidin Annabi, kai kuma Allah ya tashe ka cikin makiya maulidin manzon Allah, ko da su ne na jihina, mu mun yarda, wa iyazu billah, wanda ba ma haka ba ne. Ma'ana ko da a ran lahira makiya maulidi su ne masu tsira, ko da haka ne, to mu mun fi so Allah ya tashe mu cikin masu san maulidi, ko da ku su ne wanda ba masu tsira ba. Mun yarda, ba shi kenan ba. Jikinka ko namu, azabar mu ko kai, to ka ƙyale mu kawai. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Lallai wannan ƙungiya ta social media WhatsApp, Ubangiji Allah ya saka muku da khairan.